Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko daga nan haka sai shi ma Bawa Dufur ya miƙe tsaye zumbur ya falfala da gudu yana mai bin bayansa. Duk ƙofar da su Aisar suka isa sai ka ga masu gadinta sun buɗe musu, jikinsu na rawa saboda tsoronsu. Su kuma sai su kunna kai ciki ba tare da shakkar komai ba. Haka dai suka yi ta shiga cikin kurkukun har sai da suka gano ɗakin da aka kulle Sarki Kushibul Manaf da Sarki Imsan, suka sa aka buɗe ɗakin aka fito da su. Ko da aka fito da su, Sarki Kushibul Manaf ya yi arba da Jarumi Aisar da Sadauki Haiman tsaye a gabansu cikin alamun jikata har da raunuka, alamar cewa sun sha baƙin gumurzu, sai mamaki ya turnuƙe su gaba ɗayansu. Sarki Imsan ya dubi Jarumi Aisar ya ce, "Ya kai jarumin jarumai, gaya mini gaskiya don na san baka ƙarya. Shin kana so ka gaya mini cewa har sai da kuka kawar da masu gadin gidan nan da ƙarfin tsiya sannan kuka shigo har nan? Ina aljani Gubuzul Barmas wanda shine shugaban dakarun da ke gadin gidan nan?" Ko da jin wannan tambayoyi biyu sai Jarumi Aisar ya ce, "Ubangiji na mahaliccin komai da kowa shine ya ba mu sa'a da nasara muka kawar da dakarun da ke gadin kurkukun nan kuma muka shigo da ƙarfin tsiya. Bayan mun kashe aljani Gubuzul Barmas ta ƙadarin shaiɗanin da ya shafe shekara da shekaru yana yaudarar su Sarki Kushibul Manaf har iyayensu da kakanninsu." Ko da jin wannan jawabi sai Sarki Imsan ya matso gaban Jarumi Aisar kuma ya kama hannayensa biyu ya sumbata, sannan ya durƙusa masa bisa gwiwansa yana mai sunkuyi da kansa ƙas cikin biyayya ya ce, "Ya kai jarumin jarumai, kai sani cewa na yi imani da Ubangijin Musulunci kuma na yarda cewa shi ne kaɗai Ubangijin da ya cancanta a bauta masa da gaskiya." Ko da ji wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Jarumi Aisar, nan take ya kama kafaɗun Sarki Imsan ya tashe shi tsaye kuma ya rungume shi cikin matuƙar farin ciki yana mai biya masa kalmar shahada. Take Sarki Imsan ya biya kalmar shahada sannan ya janye cikinsa daga cikin na Jarumi Aisar ya juya ya dubi Sarki Kushibul Manaf ya ce, "Ya kai abokina, menene a cikin zuciyarka dangane da wannan addini mai daraja na su Jarumi Aisar? Shin abin da ya faru yanzu bai isa ya sa ka karɓe shi ba?" Ko da ji wannan tambaya sai Sarki Kushibul Manaf ya kau da kai ya yi shiru bai ce komai ba yana tunani. Ko daga naka sai Jarumi Aisar ya dubi Sarki Imsan cikin murmushi ya ce, "Ya kai wannan sarki, kai sani cewa shiga cikin wannan addini rabo ne. Idan har Sarki Kushibul Manaf yana da rabo to zai karɓi addinin gaskiya daga nan har zuwa ajalinsa. Idan kuwa ba shi da wannan rabo ba zai taɓa karɓarsa ba duk abin da zai gani na daga ikon da abubuwan Ubangijin Musulunci. Ku yi sani cewa ba mu da isasshen lokaci, dole ne mu hanzarta fita daga wannan nahiya gaba ɗaya kafin gari ya waye. Ku zo mu tafi. Na sani cewa su Gimbiya Zahirat tuni sun daɗe da isa inda za su jira mu. Kuma na san cewa yanzu haka suna can cikin damuwa da tashin hankalin rashin ganin mu." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Jarumi Aisar ya juya da baya da gudu. Take Haiman, Sarki Kushibul Manaf da Sarki Imsan ma suka rufa masa baya a guje. Haka dai su Jarumi Aisar suka kamo dawakai suka hau suka zabure su da gudun tsiya, suka yi ta gudu babu sassauci. Suna cikin wannan gudu ne asuba ta riske su a wani wuri wanda tazararsu da inda su Zahirat suka tsaya suna jiran isowarsu bai wuce tafiyar rabin sa'a ba. A daidai wannan lokaci ne Jarumi Aisar ya ja linzamin dokinsa. Aiko sai dokin ya yi turjiya yana mai yin haniniya gami da ɗaga ƙafafuwansa na gaba. Cikin tsananin mamaki da kaɗuwa Sarki Imsan, Bawa Dufur da Sarki Kushibul Manaf ma suka tsayar da nasu dawakan. Sarki Kushibul Manaf ya dubi Jarumi Aisar a fusace ce, "Ya za ka tsayar da mu a nan alhalin ko a yaushe Boka Bazagan zai iya zuwa ya riske mu, kuma gashi muna dab da riskar abokan tafiyar tamu. Shin kana so ne duk wahalar da muka sha a baya ta zama ta banza, ko kuwa kana so ne ka sake rasa ‘yar uwarka Zahirat bayan ka gama shan wahalar karɓo ta daga hannun Boka Bazaga?" Lokacin da Jarumi Aisar ya ji waɗannan tambayoyi daga bakin Sarki Kushibul Manaf sai shi ma ya dube shi a fusace shi. "Ai bai kamata na amsa tambayar mutumin da bai san ya kamata ba. A zatona za ka yi mini godiya bisa ceton rayuwarka da na yi daga hannun Boka Bazaga. Na yi tsammanin cewa za ka yi mini godiya da na tona asirin aljani da ya daɗe yana yaudarar iyayenka da kakanninka har ma da kai kanka. Kuma gashi yanzu na kashe shi na cire maka dukkan fargaba da tsoronsa.
Ta hana ka kusanci ga masoyiyarka Lusaira. To ka sani cewa ba komai ne yasa na tsaya a nan ba, face lokacin sallah ne ya yi. Ina mai tabbatar maka da cewa ko a cikin yaƙi nake, in dai lokacin sallah yayi sai na gabatar da ibada. Saboda shi wanda nake yi wa ibadar shi ne kaɗai zai iya kare ni daga dukkanin haɗari, kuma shi ne kaɗai zai iya bani sa'a da nasara akan maƙiyana. Gama faɗin hakan ke da wuya sai jarumi Aisar ya sauko daga kan dokinsa ya shimfiɗa buzu yana mai fuskantar alƙibla. Ya zauna a gefen buzun ya alwala da ruwan battarsa ta shan ruwa. Cikin hanzari Sarki Imsan ya ɗauko tasa batta da nufin shi ma ya alwalar. Sai jarumi Aisar ya dakatar da shi ce, ai ba haka ake yin addinin ba haka. Dole sai na koyar da kai yadda ake tsarki da wanka tukuna. Ita ma sallar sai an koyar da kai yadda ake yin ta, don haka ka yi haƙuri nan gaba za ka koya. Yana gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye ya tayar da sallah. Faruwar hakan ke da wuya sai suka ji wata irin gagarumar iska ta taso a sama mai firgitarwa. A tsorace Sarki Kushibulmanaf, Sarki Imsan suka ɗaga kawunansu sama. Ba komai ne suka yi arba da shi ba, face Boka Bazaga bisa wani jibgegen tsuntsu a cikin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini da ban tsoro. Ashe girman fuka-fukan da Boka Bazaga ya hau ne suka haifar da wannan gagarumar iska. Fuskar Boka Bazaga a murtuke take ko kaɗan babu annuri, sannan kuma a jikinsa akwai mugayen makaman yaƙi sama da kala 10. Ko da Sarki Imsan da Sarki Kushibulmanaf suka ɗaga kawunansu sama suka yi arba da Boka Bazaga a cikin wannan siffa, sai suka firgice ainun, ba su san sa'ad da suka falfala da gudu zuwa bayan wata bishiya ba suka ɓuya suna leƙen abin da zai faru ga jarumi Aisar. Jarumi Aisar ya ci gaba da sallarsa, ko kallon inda Boka Bazaga yake bai ba, ga dukkan alamu ma bai san cewa Boka Bazaga ne ya zo wajen ba. Nan take tsuntsun da Boka Bazaga yake kai mai kama da batuyi ya sauko ƙasa ya dira bisa turba, ji kake jib tamkar wani ƙaton dutse ne aka sako daga sama. Maimakon Boka Bazaga ya zara takobinsa ya je ya filla kan jarumi Aisar, sai kawai ya tsaya a gefe ɗaya ya ƙura masa idanu a lokacin da fuskar tasa ta kama yatsuna saboda tsananin fushi. Ko motsi Boka Bazaga bai yi ba daga inda yake tsaye har sai da jarumi Aisar ya idar da sallarsa ya shafa addu'a. A sanan ne ya ji alamar cewa akwai wani abu tsaye a bayansa. Jarumi Aisar ya waigo sai ya ga ashe Boka Bazaga ne, don haka sai ya miƙe tsaye da sauri suka ƙura wa junansu idanu. Daga can sai Boka Bazaga ya daka wa jarumi Aisar tsawa lokacin da idanunsa suka yi jawur saboda tsantsar fushi ya ce, ya kai wannan takadarin jarumi, kai sani cewa tun da ka sato mini matata da ɗana ka tsokano tsuliyar dudu. Kai ne jarumi na farko kuma abokin gabata wanda ya sami nasarar shiga har cikin fadata kuma ya fito a rai. Na yarda cewa lallai ka cika jarumi abin kurantawa da jinjina, amma ka yi babban kuskure da ka je ka ɗauko rabin jikina, wato matata Diyana, duk da na san cewa ba ta ƙaunata kuma ta tsane ni kamar yadda ta tsani mutuwarta. A yanzu zan yi muku kisan wulaƙanci irin wanda ba a taɓa yi wa wani mahaluki ba, sannan na ƙarasa dajin gaba inda ‘yar uwarka Zahirat da su Diyana ke jiran ku. Na rantse da darajar gemun ubana sai na yi wa ‘yar uwarka Zahirat mugun kisa na wulaƙanci ta tozarta, sannan na kashe ɗana Yarima Darusi a gaban mahaifiyarsa Diyana, kuma na kamo ta da ƙarfin tsiya na dawo da ita masarautata. Ko da Boka Bazaga ya zo nan a jawabinsa sai jarumi Aisar ya rabka masa tafi har sau uku. Sannan ya ce, hakika ka tsara labari mai kyau da daɗin sauraro a cikin kunnuwanka, amma ka sani cewa faruwarsa a gaske kamar mafarki ne wanda ba shi da tabbas. Idan har ka ga ka sami nasarar cika wannan mafarki naka, to ka tabbatar da cewar ba na numfashi a doron ƙasa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.